أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama da rai da lafiya muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba. Kullum za mu fara karatun nan na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah ya sa dan Allah muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi amfanin ilimi aiki da shi, in aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum tanadi mai kyau ranar gobe kiyama. In aka yi ilimi ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama, a ƙarƙashin hadisin manzo Allah da kullum nake karanta. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta bayan ya ba mu ikhlasi a farma annabi. Alhamdulillah, yau ɗan uwa muna 16 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan February ne ko shekarar miladiya ta 2025. Karatunmu na fiqhu wancan satin mun taso daga babi, sabon babi muka taso da malam ya mana babi wanda yake akan taimama. Ya fara da cewar babi ga wanda bai samu ruwa ba, kuma da yadda ake yin taimama, da sifar yadda ake yin taimama. Domin kamar yadda na faɗa wancan satin, abin da zai jawo a taimama rashin ruwa. Rashin ruwan nan hissan au ma'anan. Hissan ga ruwan amma ba za a iya amfani da shi ba. Ma'anan kuma a'a, hissan babu ruwan gaba ɗaya, shine ƙuru-ƙuru hissan kenan. Babu ruwan, baka da ruwan, ga lokacin sallah ya zaka. Ma'anan kuma a'a, ga ruwan amma ba za a iya amfani da shi ba, ko ba a samu wanda zai miƙo ruwan ba. Kamar yadda za mu ji a karatu, malam di ya karkasa mutanen da za su yi taimama. Domin mutumin da zai taimama, mutanen da za su yi taimama to mutum bakwai ne. Duk malam ya gaya mana a ciki, kuma za mu ji ya waye za su maimaita taimama, waye kuma ba za su maimaita ba. Shine malam ya fara yake cewa ita taimama, karatunmu na wancan satin ya ce ita taimama tana wajaba ne ga rashin ruwa a halin tafiya, idan ya ɗeba tsammanin ba zai samu ruwa a lokaci ba, shi matafiyi kenan. Yace amma kuma taimaman nan tana zama wajibi tare da samun ruwan nan idan wanda yake mutum ya samu ruwan amma ba shi da ikon da zai iya taɓa ruwan nan, ga ruwan amma ba zai iya samun dama ya taɓa ruwan nan ba saboda rashin lafiya. Shi wannan wanda ba shi da lafiyan ba zai samu dama iya taɓa ruwan ba, ya daidai a halin tafiya ne ko a halin zama gida. Zai iya zama a halin tafiya ne wannan halin ya same shi, zai iya zama a halin zaman gida ne ma ya zama mutum ba shi da lafiya wadda za ta taɓa shi, za ta hana shi kai taɓa ruwan nan ya yi alola. Ko kuma a mara lafiya ne yana da ikon da zai iya taɓa ruwa ɗin, shi rashin lafiyarsa ba ta rashin taɓa ruwa ba ce, amma bai samu wanda zai miƙo masa ruwan nan ya yi alola ba, to wannan ma zai yi taimama. Haka nan matafiyi da ya kusa da ruwa, ya kusa da ruwa, ga ruwa a gabansa, ya san nan gaba kaɗan tafiyar bai fi minti 30 ba zai samu ruwa, yanzu kuma lokacin sallah ya shigo, ya san zai je ya samu ruwa a lokacin sallah, to amma wato tsoron abin da zai same shi ko ya samu dukiyarsa ya hana shi zuwa wajen ruwan nan, shine tsoron yan fashi ko tsoron namun dawa ya hana shi ba zai iya zuwa ya taɓa ruwan nan ba, to shi ma wannan sai ya taimama. Ko kuma idan matafiyi, wato ko kuma matafiyin da ya sakankance da samun ruwa, zai samu ruwa a lokaci. Misali kamar da mana misali a wancan satin, na yi misali duka da sallar azahar. Misali sallar azahar ta yi, lokacin da ya shigo, misali in 1:30 ne ma 2 ne, sallar azahar ta shigo, to amma mutum ya san cewar kafin 3 zai je inda ruwa yake, zai je ya samu ruwa, ya tabbatar ya sakankance akwai ruwa, to shikenan sai ya jinkirta taimama, kai ce yanzu zai taimama ya sallah, duk da hadisai da suka nuna cewar ana so a yi sallah a farkon lokaci, to amma shi yanzu ba ruwa, ba zai ga wajen yana so ya samu farkon lokaci ba ya ce kawai bari ya yi taimama ya sallah. A'a, ya jinkirta tunda dai ya tabbatar akwai ruwa a gaba, yana ganin zai same, sai ya jinkirta taimamarsa har sai zuwa ƙarshen lokaci. Abinda malai yake nufi zuwa ƙarshen lokacin nan, ma'ana ya tafi wajen ruwan. Idan ya je, kafin ya je wajen ruwan har lokacin ƙarshe ya zo bai ƙarasa wajen ruwan ba, tun daman wancan ai tunaninsa ne zai je ya samu ruwan, to shikenan sai ya taimama a ƙarshen lokaci. Idan kuma ya sakankance cewar ya sakankance gaba ɗaya kawai ya san da shi da ruwa aƙalla daga nan tafiyar wajen awa 2 ne, cewar sallah ma lokacin ta tuni ya riga ya fita, to tun farkon lokaci kawai ya yi taimama ya sallarsa. Idan kuma ba shi da ilimi na wannan, ba shi da ilimin cewar zai samu ruwa a nan kusa ko ba zai samu ruwa ba, ko yana ganin zai iya samun ruwa Ya iya yiwuwa i samu ruwa a nan kusa, ya iya yiwuwa kuma ba zai samu a kusa ba, to shi kuma ya jinkirta ya bar lokaci ya kai tsakiya sai ya yi. Kaga a nan duk malam ya gaya mana a halin lokaci guda uku nan, da wanda zai yi taimama farkon lokaci, da wanda zai yi taimama ƙarshen lokaci, da wanda zai taimama tsakiyar lokaci. Haka nan malam ya ce idan kuma ya ji tsoron cewar ba zai samu ruwa ba a lokaci kuma ya ƙaunaci zai same shi, ma'ana wannan mutaraddidi ne, shi wancan ya sakankance zai samu ruwa a lokaci, wancan kuma ya sakankance ba zai samu ruwa a lokaci ba, shi kuma wannan a'a yana ƙaunar ta iya yiwa in samu ruwa a nan gaba kaɗan, akan iya samu, ta iya yiwa kuma ya ce kai ta iya yiwa kuma ba zan samu ba, to shi ma wannan sai ya bari sai lokaci ya je tsakiya sannan shi ma sai ya taimama. Yace to wanda duk ya taimama daga wa'annan sannan kuma sai ya samu ruwa a lokacin sallah, bayan ya riga ya yi sallah kuma sai ya samu ruwa lokacin sallah bai fita ba, to ba zai maimaita ba, ba zai maimaita sallarsa ba a wa'annan. Amma akwai wanda za su maimaita din a ciki, mala ya raba karatun ne zai gaya mana a gaba. Amma dai mu a nan muka tsaya karatunmu na wancan satin, yanzu za mu ɗora karatunmu na yau. Shine sai mala ya ce fa ammal muridul ladhi lam yajid min man yunawiluhu iyahu, ya ce amman mara lafiyar nan da ya gaya ma tun a can farkon babi, wanda bai samu wanda zai miƙo masa ruwa ba, a shi bai da lafiya yana kwance, Allah ya kiyaye mu, kamar misali ya samu shanyewar misali rabin jiki yana kwance baya iya motsa kuma sai an kawo masa. Gashi zai iya taɓa ruwa, rashin lafiyarsa ba to rashin taɓa ruwa ba ne, amma ya rasa wanda zai miƙo masa ruwan, ga ruwan can wanda zai je ya kawo masa yayi alola. Na yi tafsili a wancan satin na cewar malamai sun tafi akan cewar ko da sai ya biya wanda zai je ya kama ruwan nan, to a nan shari'a tana buƙatar da ya biya, ko kuɗi zai biya a kama ruwan, ya biya a kawo ruwan yayi alola da ruwan nan. Eh, sai dai ya san ba shi da kuɗin, har malamai suka ce in ya san ma gaba zai samu kuɗin ko ba shi ici a kama ruwan, saboda muhimmancin yin alola. Yau sai dai ba shi da duk wa'annan to sai to shi ne ya ce wannan mara lafiyar wanda bai samu wanda zai miƙo masa ruwa ba, to shi wannan zai maimaita idan ya samu. Misali mara lafiya ne yana kwance bai samu wanda zai miƙo masa ruwa ba ya taimama, zai miƙo masa ruwa ya alula ba, kawai sai ya taimama ya yi sallah. Bayan ya yi sallah sai ya kuma lokacin sallah bai fita ba, sai kuma ga wanda zai miƙo masa ruwa ya zo, to ya miƙo masa ruwan ya yi alula ya sake sallah. Wa kadhalika al-khaifu, haka nan mai tsoro min siba'in na daga wayancan namun dawan nan, mutum ne yana tsoron namun dawa kamar da ɗazu na faɗa cewar a karatunmu na wancan satin ya gaya mana ga ruwa ya san zai samu ruwa, shi tsakaninsa da ruwa bai fi tafiya minti 10 ba, zai iya zuwa minti 10 ko 15 ya je ya nemo ruwa ya yi alula. To amma yana tsoron hanyar ba aminci, yana tsoron cewar akwai namun dawa a hanyar, in ya tafi wani abu zai iya samun, ko kuma yana tsoron wata mafaka ce ta wasu mutane masu mummunan aiki na sata ko na kisa ma za su iya masa wani abu. To shi ma wannan idan ya zauna saboda tsoron wannan ya taimama ya yi sallah, yana yin sallah ya idar, sai kuma gashi wato wani ya taho daga hanyar ya ce a wannan hanyar yau ba lafiya lau, ba komai, ba namun dawa, ba barayi, to yanzu ya je ya ɗebo ruwan ya yi alola ya sake sallah. Wa kadhalika musafiru, haka nan matafi allazi yakhafu alla yudrika al-ma'a fil waqti wa yarju an yudrikahu fihi. Haka nan a cikin matafiyin can, rabe-raben matafiyin can baya da ya gaya mana cewar ga wani matafiyi wanda shi yana ƙaunar, yana tsoron cewar ba zai samu ruwa a lokaci ba, kuma yana ƙaunar ya iya samun ruwa a lokaci. Kamar yadda na gaya mana ‘yan uwa, wato shi wannan rabe-raben na mutanen nan na masu taimama mutum bakwai ne gaba ɗaya. Ko dai mara lafiya wanda ba zai iya taɓa ruwa ba, ko mara lafiyan da bai samu wanda zai miƙo masa ruwa ba, ko matafiyi da ya kusa da ruwa amma tsoron ‘yan fashi ko namun dawa ya hana shi, ko kuma matafiyin da ya sakankance da samun ruwa a lokaci, ya sakankance akwai ruwa, akwai ruwa zai iya samu, aka ce yayi alo ya bari sai ya kai ƙarshen lokaci, in ya tafi bai samu ruwan ba sannan yayi. Ko kuma wanda ya ɗeba tsammanin kawai gaba ɗaya shi ya san ba ruwa, to yayi taimama farkon lokaci. Ko kuma wanda yake taraddubi, shine wanda yake yana ganin zai samu ruwan a lokaci, yana ganin ba zai samu ruwan a lokaci ba, to shi kuma aka ce ya bari sai ya kai tsakiyar lokaci yayi. Ko kuma wanda shi kuma ya ba shi da ilimin wannan, ba shi da ilimin zai samu ruwa a farkon lokaci ko sai a ƙarshen lokaci ko sai a tsakiya, bai sani ba, shi ma wannan aka ce ya kai abin tsakiyar lokaci sannan yayi. Ko kuma mai ƙauna da mai tsoro, shine da wannan malam karatun yanzu wannan da yake faɗa kenan, allazi yakhafu alla yudrika al-ma'a fil waqti wa yarju an yudrikahu fihi, shine wanda yana jin tsoron ba zai iya samun ruwa a lokaci ba, kuma yana ƙauna zai samu ruwa a lokaci. Domin irin wannan halin zai iya afkuwa ga mutum, kana ƙaunar samun abu kuma a cikin fi nafsil hali kuma kana ganin kamar ba za ka samu ba, kaga kana taraddudi kenan. To wayannan malai ce to wayannan guda uku, wayannan a cikin wayancan bakon, wayannan guda uku duk za su maimaita sallah idan suka samu. Shine ya ce wala yidu gairu haula'i. To in banda wayannan guda uku ba wanda dan yayi sallah zai maimaita. Kaga ashe wayancan guda hudun na baya su in suka yi sallah ba za su maimaita ba. Wayanne ne? Shine mara lafiya Wanda yake ba zai iya taɓa ruwa ba, wanda yake ba zai iya taɓa ruwan nan ba, shi ma yana da hali guda biyu: ko dai in ya taɓa ruwan nan zai sa masa rashin lafiya sabuwa, ko kuma in ya taɓa ruwan nan zai ƙara masa rashin lafiyar da yake da ita. Dama yana da rashin lafiya, in ya taɓa ruwa zai iya ƙara masa. Kaga wannan zai yi taimama ya yi sallarsa. To shi wannan ko ya samu ruwa lokacin sallah bai fita ba, daman ba zai taɓa ruwa ba, kuma ga ruwan daman, shi wannan ba zai taɓa ruwa ba. Ko kuma a mara lafiyan da shi kuma zai iya taɓa ruwan amma bai samu wanda zai miƙo masa ruwa ba, to shi wannan yana daga cikin wanda za su maimaita. Yana cikin wanda za su maimaita shine ya rasa wanda zai miƙo masa ruwa, to amma ya taimama sai ya sallah. Bayan ya idar da sallah sai ya zamana in sallar la'asar ce misali, ya gama yin sallah sai kuma sai ya zamana rana bata faɗi ba, sai ga wani hadimin sa ko wani yaron sa ya zo wanda zai iya miƙo masa ruwan, to ya miƙo masa ruwan yayi alola ya saki sallah. Yawwa, shine ko wajen yana da ɗan rikitarwa. Daman shi fiqihu kenan. Eh, fiqihu kenan, shi sa sai an kula sosai. Kuma daman shi fassarar ma fiqihu, wato zurfin fahimta a cikin Qur'ani da hadisin manzo Allah. Yanzu wanda za ku ji suna sukan fiqihu ba su da ƙarfin himmar da ba su da ƙarfin fahimtar da za su iya yin karatun fiqihun ne, shine sai a dinga condemning ɗinsa gaba ɗaya, wanda yake kuma wannan ba zai yiwu ba. Daman fiqihu kuma manzo Allah yana faɗa a hadisi ingantacce ko, idza aradallahu bi abdin khairan yufaqihu fi din. Idan Allah yana nufin bawa da alheri sai ya fahimtar da shi addini. Ai daman abu ne in ka ce Qur'ani da hadisi sai zahirin sa, to ai daman gashi abu a zahiri, amma ai nutso a cikin zahirin Qur'anin da hadisin a fitar da hukuncin da yanzu nan ba za ka iya kamo shi kai kusa. Ai daman bambancin malaman kenan, bambancin malami da wanda ba malami ba kenan. Wata ran sai na Umaru ina a zamanin mulkin sa, sai suka ga cewa sahabbai wanda suke tare da shi, duk sanda za a shigo majalisar shura ta manya-manyan sahabban manzo Allah, sai ya shigo da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ƙarami ne, yaro ne a lokacin. Sai wasu gaje suna gunaguni, to ya sai na Umar zai dinga shigo mana da yaro? In yara ne irin wannan masu shekaru, mu ma muna da su, mu dinga kawo ƴaƴan mana. To duk magana sai ta dakunan, sai aka zo ta nan aka sai ce, waye zai gaya min abin da Allah yake nufi da ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba? Dan sahabbai suka dinga kai kawo, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Abdullahi dan Abbas yana ƙarami ya ce wannan sura gaba ɗaya sukutun Allah ya saukar da ita ne dan ya nuna manzo Allah ajalin sa ya to. Sai na mari ce, to kun ji dalilin da yasa nake shigo da shi. Duk ba ku san abin da Allah yake nufi da wannan sura ba, shi ko ya faɗa abin da Allah yake nufi. Kuma haka ne. Sai na mari ya ce, har ya ce bari in tuna muku ma lokacin da ta sauka manzo Allah ya hau munbari karanta ta, yana faɗa ya ce wani bawa ne da shi da ubangijinsa suna halin tafiya. Ubangijin nan ya sa bawansa ya neman aiki, kawai wata ran sai ubangijin ne ya aiko bawan nan, to ya me kake so bawa na, na aike ka gari kaza, zaka dawo nan waje na ne ko in baka ka zauna a can garin nan duk yadda kake so, saboda kusancin bawan da wannan ubangijin nasa. Sai na Abubakar yana ji kawai fashe da kuka, ya ce annabi mun fashe ka da rawukan mu, saboda shi ya fahimci me annabi yake nufi, ya san surar abin da annabi yake faɗa kenan. To wannan shi ake cewa fiqihu. Ka ji an kwa yanzu misali wani zai ga kamar da kwanakin ba ko da ke su ma yanzu sun san wannan magana ta fito sun daina faɗa, suna ganin cewa ai littafan fiqh wannan kawai duk tatsuniyoyi ne. Wannan ya fi ƙarfin tatsuniya. Wannan duk abin da za a faɗa a nan Qur'ani da hadisi manzo Allah ne ake nutso a fito da hukunci dan a sauke wa bayi addinin su. Din ka buga maganganun annabi ne. To kaga shine malai yake gaya mana magana mu ta taimama ta cewar to shi wayannan guda bakwai da nake faɗa, kaga wannan na biyun wanda na faɗa wancan na biyu da malai ya gaya mana, na farko mara lafiya wanda yake ba zai iya taɓa ruwa ba, shi wannan kai tsaye zai taimama ya sallah. Mara lafiya na biyu wanda bai samu wanda zai miƙo ma ruwa ba, to in ya taimama sa kun lokaci bai fita ba aka samu wanda zai miƙo ma ruwa, to wannan zai maimaita. Sai matafiyi wanda yake ya tabbatar akwai ruwa amma yana ganin ruwan nan zai iya samun sa in ya tafi har lokacin sallah bai fita ba, to ya tafi. Amma ya tafi yana cikin tafiya sai ya je zamana kuma ya ga lokacin rana za ta faɗi bai sallah ba, bai riski ruwan ba, to ya taimama ya sallah, wannan ma ba zai maimaita ba. Sai kuma matafiyi wanda shi kuma ya sakankance cewar ruwan nan kawai ba zai same shi ba, shi ya san tsakaninsu da ruwa akwai awanni da yawa, shi ma wannan ya taimama sai sallah. Idan ya samu ko ya samu ruwan lokacin bai fita, shi ma wannan ba zai maimaita ba. Sai kuma matafiyi wanda shi kuma yana taraddudi, zan iya samun ruwan nan ko kuma ba zan iya samu ba, yana cikin tsakanin biyu wanda aka ce ya kai lokaci sai ya je tsakiya ya sallah, to shi wannan idan ya taimama ya sallah sai kuma ya samu ruwan, to wannan zai maimaita. To wayannan su ne guda uku wanda za su maimaita da malai ya gaya mana a nan, ya tsamo su a cikin wancan bakon. Shi yasa ya ce wala yu'idu gairu haula'i, wani wayannan ba zai maimaita dan yayi sallah ba. Yawwa, to wannan hukuncin ya tafi. Shine ce wala yusalli salataini bi tayammumin wahidin. Malam ya ce mai taimama fa ba zai yi wato sallah guda biyu da taimama guda ɗaya ba, min haula ina daga wayannan da aka faɗe su, illa maribun, sai dai mara lafiya kawai, la yaqdiru ala masil ma'i, Wanda ba shi da ikon da zai iya taɓa ruwa, libararin, saboda wata cuta, bi jismihi, a jikinsa, muqimin, kuma gashi mai zaman gida ne ba mai halin tafiya ba. Wa qad qila, shi ma din wannan da aka ce zai iya yin sallah biyu da taimama ɗaya, to shi ma akwai wani kaulin, domin duk inda kaji mala ya ce wa qad qila, to wasu malaman sun ce ya tayammamu li kulli salatin, shi ma yayi kowace sallah ya mata taimama. Kuma wannan magana da ya faɗa din akan ta Imam Malik, gashi nan ma zai faɗa. Wa qad ruwiya an Malikin, an ruwaito daga Imam Malik, Imamul mazhabi kenan, fi man zakara salawatin. A ce wannan wani hukunci ne daban. Wancan din ma da aka ce shi ma zai iya yin sallah mara lafiya, wanda malai ya faɗa mana a nan, wanda ba zai iya taɓa ruwa ba saboda wata cuta da take jikinsa, kamar yayi wani miki ne, Allah ya kiyaye mu, yayi wani accident ne, ko kuma ya samu wata hadari, yayi kuna, kafafunsa guda biyu gaba ɗaya duk akwai kuna a ciki, wanda yake ba zai iya zuba ruwa a wajen ba, wanda yake kuma ba mai halin tafiya ba ne, to shi wannan an ce zai iya yin sallah biyu da taimama ɗaya. To shi ma wasu malaman suna ganin a'a, kowace sallah ya mata taimama ta daban. Amma wa qadru ya malikin, ice an ruwaito daga Imam Malik fi man zakara salawatin, a cikin wanda ya tuna wasu salloli bai yi su ba, ya tuna akwai wata rana da gaba ɗaya wannan rana bai yi sallah ba, ana bin sa sallah guda biyar, an yi salliya ha bi mimin wahidin, to shi wannan zai iya yin taimama ya yi sallolin nan guda biyar da taimama ɗaya. Saboda me? Saboda bin sa wannan sallolin ake yi, ba salloli ne da zai yi su yanzu ba. To wannan an ruwaito daga Imam Malik. Wa tayammumu, to malam ya gama gaya mana hukunce hukuncen hukuncin taimama, da suwaye za su yi taimama, da a cikin wanda za su taimama nan waye in yi taimama shikenan ya yi sallarsa ta yi, da waye kuma wanda in yi taimama amma in ya samu ruwa kafin lokaci ya fita zai iya maimaita taimamarsa. To wannan ya gaba mana. To kuma yanzu wannan karatun da za mu shiga gaban nan zai gaya mana kuma ya ake yin taimamar. Shine ce wa tayammumu, shi abin da ake ce taimama, taimama bis sa'idi dahiri, ana yin ta ne da sa'idi dahiri. Me sa'idi dahiri? Gashi nan malam zai fassara maka. Yace wa huwa ma zahara ala wajhil ardi, abin da duk ake cewa sa'idi, wasu ana cewa sa'idi kawai a ce ƙasa, ba wai lallai ƙasa kawai ba, duk abin da ya bullo a bayan ƙasa, minha, amma daga ƙasa yake, ma'ana ba wani sana'a ce ta kawo wannan abin ba, a'a, Allah ne ya halicci abin a ƙasa ya fito da shi, min turabin, na daga turbaya ne, au ramlin, ko yashi ne, au hijaratun, ko duwar watsu ne, au sahabatin, ko kuma farar ƙasa ce ma, to shi wannan da shi ake yin taimama. Eh, wannan duk da shi ake yin taimama, illa abu biyu wanda shi ma a cikin ƙasa yake, ƙasa tana bullowa da shi, amma malamai ittifaqan sun haɗu ba za a yi taimama da shi ba, saboda yin taimama da shi kamar akwai rashin ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, shine dinare da azurfa. Yanda za a samu dinari ƙasa ta bullo da shi da ƙasa kawai, Allah ya bullo da shi, ko azurfa, to wannan ba za a yi taimama da shi ba, saboda taimama nuna ƙasƙanci ne a wajen Allah, za a kusanta ga Allah, za a je a munajati da Allah. Dan haka ma Allah ya farlanta in ba a samu ruwa ba a yi taimama. Wanda yake shi kansa faɗin cewar in ba a samu ruwa ba a yi taimama, wannan akwai wani faɗi ma da zaka ji Hausa ma suna faɗin wata magana cewar shari'a saɓanin hankali. Domin shari'a saɓanin hankali ce, domin a nan ai gaba ɗaya an tafi da hankali, domin ca aka yi ka yi alola da ruwa in za ka yi sallah, kaga inda wata ƙura a jikinka ma da komai duk zaka wanke da ruwan nan. To sai aka ce in ba ruwa kuma ka bigi ƙasa ka taimama. Eh, ƙasar da zaka buga in ma da ba ƙura a jikinka, yanzu ƙurar zaka sa, to kuma ita Allah ya ce ka yi. Shi sa shari'a saɓanin hankali kawai abin, inna Allah ya hukumu ma yuridu, Allah yana hukunta abin. Shi sa shi karatu sai an yi shi kawai, saboda mutum ya ce zai auna wani abu da hankali a shari'a, gaba ɗaya zai ɓata ne. Sai na Ali, Allah ya ƙara masa da yana cewa da shari'a hankali take bi, za mu zo mu ji a wajen shafa hufi, ishe da ƙasan hufi nan ya kamata a shafa ba samansa ba. Amma shari'a saman hufi shafarsa shine wajibi, ƙasan kuma ba wajibi ba ne. In ka ga dama ka shafa, in ka ga dama ka shafe shi ba, ba wani abu. Sai ce to da shari'a hankali take bi, da ƙasan hufi nan ya kamata a shafa, domin da nan ne ake takawa, ake taka a tafiya. Amma shari'a ta ce a saman hufin ne za a shafa ba ƙasan ba. Yawa, to shi sa suka ce to ba za a yi taimama da dinari ko azurfa ba, saboda akwai nuna rashin tawabu a wurin Allah. To idan wannan abin na ƙasa i zamana abin da ya bullo daga ƙasa, kuma na daga ƙasan ne, na daga turbaya ne, ko yashi ko tsakonkwani ko farar ƙasa, sai ce ya burbu biya yadayhi al-arba. To shi mai yin taimama sai ya doki ƙasa biya daihi da hannayensa, ya doki ƙasa bi hannayensa. Fa in ta'allaka bihi ma shay'un, idan wani abu ya rataye da hannunsa bayan da ya doki ƙasan nan, wani ƙure-ƙure ko wata ƙaya ko wani abu ya ɗago da hannun nasa, to shine nafadahuma nabban hafiyan hafifan, to sai ya karkade hannun nan nasa karkadewa sassauka. Ina jin mun yi yadda ake yin taimama, mun yi wani karatun a cikin Bulugul Maram, har ma sifanta yadda ake taimama duk na tsaya na yi mana, ba za mu koma yin wannan ba. Ce sai ya karkade hannun nan nasa, summa yamsahu bihi ma wajhahu Kullahu, to sai ya shafi fuskarsa kuma gaba ɗayan fuskarsa. Mashan shafawa kuwa, ba dirzawa ba, a'a, shafawa. Shafawa in ya ɗora hannayen akan fuskar ya shafi dukkan fuskar. Abinda yasa mala ya ce dukkan fuskar, wato wani zai zaci cewar in za a shafi fuskar kawai da an yi haka yayi, a'a, sai ya shafi dukkan fuskar, duk wani tattare tattare na ina ne sai ya taɓa. Shi yasa abin da yasa ya ce kenan ya shafi dukkan fuskar mashan shafawa kuwa. Summa yadrubu bi yadayhi al-arba, sannan ya sake dukan ƙasan nan da shi. A cikin karatunmu na Bulugul Maram shi ma mun faɗi meye hukuncin bugun ƙasa na biyu. Ko bugun ƙasa na farko mun san shine wajibi, bugun ƙasa na biyu shi kuma wato nan sunna ne. Sai sannan sai ya sake shi malam duk ya haɗe maka a nan gaba ɗaya, saboda ka yi kamar yadda na gaya mana tun a farkon babun wanka ne, cewar idan ka bi mai risala, ka bi nassin abin da duk ya faɗa, ya ce ga yadda ake wata ibada, amma ya ce za ka iya yin ta a dunkule, amma ka bi ta filla filla ka yi, to insha Allah in ka bi ta filla filla ɗin nan ka yi, ka yi yadda Annabi Muhammad ya yi sallallahu alaihi wasallam, ka yi yadda manzo Allah ya yi, domin zai haɗa maka kyakkyawan cikon abin ne yadda Annabi ya yi haka zai kawo maka. Shine ya ce sun mai durbu bi yadihi al-arba, sannan ya sake dukan ƙasa da hannayensa, fa yamsahu yumnahu bi yusrahu, ya shafi damansa biyu surahu da hagunsa, ma'ana ya shafi hannun dama da hannun hagu. Hannun dama shi ake fara shafa dama, shi ake so mun manzo Allah zai fara abu kamar da karatun na sati 2 da ya gabata, in dai abu na gaba ne dama da hagu, to manzo Allah yana fara daman nan, tare da cewar farawa da daman ba a ce wai in ka fara da hagu baka da wannan ibada ba, a'a, amma dai farawa da daman haka annabi kuma shine sunna. To shine malai ya ce ya shafi damansa biyu surahu da hagunsa, ya ja'alu asabi a yadihi yusra, ya sanya yan yatsunsa na hannun hagu ala atrafi asabi yadihi yumna, a bisa gefen yan yatsunsa na dama. Misali ya haka, ya sa wannan su ne yan yatsunsa na hagu, ya sa su haka a hannunsa na dama, zai shafa haka zai to. Ina jin a cikin karatunmu na Bulugul Maram adin na sifanta yadda ake yin taimamar. To haka zai sa wannan yan yatsun nasa na hagu ya dora akan yan yatsunsa na dama, ya shafo bayan hannunsa ba cikin hannunsa ba, biye da yumna, summa yamurru asabi yadihi, ya juyo ya taho da asabi a yan yatsun nan nasa ala zahiri, a bisa bayan yadihi, hannunsa na dama, wa zira'ihi, da zira'insa shine wajen gwiwa hannu. Wa qad hana alaihi asabi'ahu hatta yablugal mirfaqaini, alhalin kuma ya tankwaro yan yatsun nan da zai jawo din na hannun hagun da zai to kar ya buɗe hannayen in zai shafar, a haɗa shi zai yi, shine hana, haɗe su zai yi, hannayen ya haɗe su, ba wawwara su zai in zai shafar ba, a haɗe su zai yi, shine hana alaihi asabi'ahu, ya tattara hannayensa yan yatsunsa alaihi akan wannan hannun hatta ya bulgal mirfaqaini, har sai ya je wajen gwiwar hannu. Thumma yaj'alu kaffahu ala batin zira'i, sannan sai ya sa kuma tafin hannun a bisa cikin kuma nan hannun, daga nan kuma sai ya shafo isawo tafin hannun kuma zai dawo kuma da shafar, domin shafar biyu ce, a tafi da wannan a dawo da wannan. Shine ya ce kuma ya bulga yaj'alu kaffahu ala batin zira'ihi min dayyi mirfaqihi, daga tattare tattaren wato mirfaqinsa, shine gwiwar hannun nan na daga cikin hannun kenan. Qabiban alaihi, yana mai kamawa a bisa hannun nan, hatta ya bulgal ku'a, har sai ya zo wajen wato idan hannu ake sha ko nan wajen hannu, sai ya zo wajen nan hannu, min yadihi yumna, na hannunsa na dama. Sun mai jiri baɗina bahamihi, sannan sai ya tafi kuma da cikin ɗan yatsansa babba ala zahiri bahami yadihi yumna, a bisa zahirin wato ɗan yatsansa babba na hannun dama. Summa yamsahul yusra bil yumna hakaza, sannan yadda ya shafi wannan na daman da hagu, to sai kuma ya shafi na hagu da dama yadda aka yi wannan. Yadda ya shafi na dama da hagu, to haka kuma zai shafi na hagu da dama, domin hannun hagu ne zai shafi dama, hannun dama kuma ya shafi hagu. Fa idza balagal ku'a, idan ya zo ku'u, wajen ku'in hannu shine wajen tsintsiyar hannu kenan, masaha kaffa yumna, sai ya shafi kuma hannunsa na dama bi kaffihi yusra, da kuma tafin hannunsa na hagu, ila akhir adrafihi, har zuwa ƙarshen gefen hannun. Wato ita taimama sabanin alola ce. Kaga alola ai sai an fara wanke hannu farko ma abin da zaka fara yi wanke hannu kafa uku ko sai an fara wanke hannu ai kokora baki a wato ita taimama fuska ake fara shafa. Sannan an shafi fuska, an zo za a shafa hannu, shafa hannun sai an fara shafa hannu zuwa mirfaƙi, sannan za a zo a shafa kuma nan hannun. Eh, wannan hannun domin shafa wannan shine farilla, shi wannan sunna ne. Duk mun yi wannan a Bulugul Maram. Sai ka shafi wancan babban, sannan zaka zo kuma ka gama shafa wannan, sai kuma ka zo ka shafi kuma, sai kuma ka shafi dama, ka shafi hagu, sannan kuma sai ka zo ka shafi kuma da hagu da daman na wannan na ku'in hannun. Amma sai malai ya ce walau masahal yumna bil yusra wal yusra bil yumna kaifa sha'a wa tayassara alaihi wa au abal masa la ajza'ahu. Da a ce mai shafan nan zai shafi dama Walau masahal yumna, zai shafi dama, bil yusra da hagu, wal yusra ya shafi kuma hagu, bil yumna da dama, kaifa sha'a, yadda ya so. Ba ya bi sifar yadda aka gaya mar ya tankware hannun nan, ya sa in yatsun nan a nan, ya taho da sunan, sannan ya shafi. Ada zai zo kawai ya shafi nan ma farko, sannan ya shafo nan, duk yadda yi, ko kuma ya shafi na hagu, ya shafi dama, ya fara shafar dama, ya fara shafar hagu da dama, sannan ya zo ya shafi dama da hagu, wata ya sara alai, duk yadda ya sauƙi gare shi, wa au abal masa, amma duk ya game shafar da hannayen, la ajza da wannan ya isan masa. Wannan in ya duk yadda ya taimama ta yi, amma wancan na farkon idan yayi shine yayi sunna, yayi abin da manzo yayi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza lam yajidul junubu aw al kha'ibul ma'a. Mu ci gaba ko wani karatun ne kuma da wannan shi yayi kuma yana da dan yawa ko? Eh, kan mu shiga kuma wannan a shiga wani. Oh, amma an kusa zuwa babi, sai dai kawai a rage bayanin. Afwan, wa idza lam yajid, da yake wajen ne kuma yana buƙatar bayanin, domin fiqihu ne, yana da buƙata, ana ake barin addini gaba ɗaya. Wa idza lam yajidul junubu aw al kha'idul ma'a, idan mai janaba aw al kha'ib ko mai jinin haiba, mace ta gama jini, idan ba su samu ruwa ba liduhuri na wankan janaba, tayammama, to su yi tayammama, wa sallaya, su yi sallah. Ina jin wasu satuttuka wani ya tambaya nan ko cewar in mutum janaba ce ta same shi ba ruwa ya zai yi? To taimama dai zai yadda ake kuma taimaman nan ta alolana, haka ake yin mata wankan janaba. Shine ce tayammama, su yi taimama, wa sallah, ya su yi sallah. Fa idza wajada ma'a, idan kuma suka samu ruwa gaba, ta ɗahara, to sai su yi wanka, walam yu'ida, ba za su kuma maimaita ma sallaya abin da suka sallata ba. Eh, ba za su maimaita wannan ba, su wannan ba wani zancen maimaita abin da ko da sun samu ruwa kuma a lokaci ba za su maimaita ba. Misali mutum ne janaba ta kama shi ƙarfe 4:30 na yamma, to kuma sai ya zama da kawai ya zo kawai ya san ba ruwa, kawai zai samu taimama, ya taimama, sai sallar la'asar, kan rana ta faɗi kuma sai ga ruwa, ba ruwansa, ba zai maimaita abin da ya ba. Zai yi wankan janaba ne na gaba, ba wai dan sallar la'asar da ta wuce ba, a wannan ta riga ta wuce, a saboda yayi abin da Allah ya ce. Eh, in ba su samu ruwa ba ku yi taimama, ai haka Allah ya ce nasin. Wala ya da'u ra'atahu allati qada an hadamu haibin. Ga wani hukunci daban, mala ya ce mutum mai aure ba zai kusanci iyalinsa ba wadda jinin haiba ya yanke mata, auni fasin ko jinin biki, bitta dahuri bitta yamumi, wadda jinin haiba ne ya yanke mata, matarsa ce, jinin haiba ya yanke, ba ruwan da za ta yi wanka, to sai ta yi taimama don ta yi sallah. To dan takamar ta yi taimama don ta sallah, shi kuma ai matarsa ce, in ta halatta ba zai kusance a wannan, ba zai kusance ta ba, ba zai kusance ta ba hatta ya ji da minal ma'i, har sai ya samu daga ruwa mata ta ɗaharu bihil mar'atu, abin da matar za ta yi wanka da shi, summa ma ya ta ɗahara ni bihi jami'an, sannan kuma ruwan da za a samu ruwan ma za ta iya wanka da shi wannan na jinin haiba, amma kuma ruwan ba zai ishe su in sun sadin su yi wanka ba, to ma ba za su yi a lokacin ba. Eh, sai dai kuma yana jin tsoron zai faɗa haramun, to wannan shine a nan malamai suka ce a to shikenan sai yayi din haka dan tsoron kai ya faɗa haram, amma dai ba tsoron wannan ba, to ba zai yiwu ba sai an samu ruwan da za ta yi wankan da shi, dan ta gama wankan janabar, ta yi wankan janaban, sannan kuma zai iya saduwa, sannan kuma suna da ruwan da za su yi wankan da wannan sabo janaba za ta zo. Wafi babi jami'is salati shay'un min masail tayammum. Malai ya ce in muka je can gaba a cikin babi jami'is salati akwai wasu abubuwa na matsalolin taimama, ba wai matsalolin aka haɗe nan gaba ɗayan su an gama da su ba. Wallahu a'lam. Amin. Alhamdulillah. Za mu maimaita karatun ko afwa? Na'am. Na'am, afwa, inda za ka iya riƙe tambayar mu maimaita karatun sai a yi tambayoyin. Malai ya ce inda muka tsaya afuwan. Amma al-maridu, ya ce amma mara lafiya alladhi lam yajid ma yunawiluhu iyahu, wanda bai samu wanda zai miko masa ruwa ba, falyu'id, ya maimaita sallarsa. Wa kadhalika al-khaibu, haka nan mai tsaro min siba'in na daga namun dawa wa nahwiha, ko kuma mai tsoron yan fashi, shi ma zai maimaita taimama in ya samu ruwa akan lokaci. Wa kadhalika al-musafiru, haka nan matafi alladhi yakhafu alla yudrikal ma'a fi fil waqti, wanda haka nan matafiyin da yake jin tsoron ba zai iya samun ruwa a lokaci ba, wayarju an yudrikahu fi, kuma yana ƙauna zai iya samun ruwan a lokacin, to shi ma wannan ya samu ruwan a lokacin ya maimaita taimama ya sallah. Wala yu'idu gairu haula'i, banda wayannan guda ukun a cikin guda bakwai da aka faɗa, to ba wanda zai maimaita wato ya sake yin alula ya maimaita sallah. Wala yusalli salataini bi tayammumin wahidin, shi fa mai taimama ba zai yi wato sallah biyu ta farilla da taimama ɗaya ba. Anan abin da malai ke nufi sallar farilla, amma sallar nafila raka'a 100 ce zaka yi da taimama ɗaya.
Illa maridun, sai dai mara lafiya, la yaqdiru ala masil mai, wanda yake ba zai iya taɓa ruwa ba, libararin, saboda wata cuta, bi jismihi, a jikinsa, muqimin, kuma mai zaman gida ne. Ashe shi ma in matafiyi ne to ba zai yi ba, amma mai zaman gida ne to shine zai iya hada sallarsa guda biyu da yamma ɗaya. Wa qad qila, shi ma wasu malaman sun ce ya tayammamu li kulli salatin, kowace sallah ya mata tayammamata. Wa qad ruwiya an Malikin, an ruwaito daga Imam Malik, fi man zakara salawatin, wanda ya tuna wasu salloli da yawa da ake bin sa, an yi salliya ha, ya sallaci wannan sallolin gaba ɗaya, bi tayammumin wahidin, da taimama ɗaya, ko mun yawan su. Wa tayammumu, abin da ake cewa taimama, bis sa'id dahir, ana yin ta ne fa da abin da ya bullo daga ƙasa. Wa huwa ma zahara ala wajhi al-ardi, shine abin da ya bullo daga ƙasa, minha, amma ya zama daga ƙasan nan yake, min turabin, na daga turbaya ne, aw ramlin, ko yashi, aw hijaratin, ko duwar watsu ko tsakuyoyi, aw sabakhatin, ko farar ƙasa. Yadribu bi yadayhi al-arda, ya doki ƙasa da hannayensa guda biyu. Fa in ta'allaka bihi ma shay'un, idan wani abu ya rataye da hannun da ya duka ƙasar ne ya dago da su, nafadahuma nabban khafifan, ya kakkabe hannunsa kakkabewa kaɗan kamar yadda annabi yayi. Summa yamsahu bihi ma wajhahu, sannan shafa fuskarsa da hannayen nasa, kullahu, baki ɗayansa, mashan, shafa. Summa yadrubu bi yadayhi al-arba, sannan ya sake dukan ƙasar nan da hannayensa. Fa yamsahu yumnahu bi yusrahu, ya shafi damansa da hagunsa. Ya ja'alu asabi a yadihi al-yusra, ya sanya wato ƴan yatsunsa na hannun hagu, ala atrafi asabi yadihi al-yumna, a bisa gefen ƴan yatsunsa na dama. Abin da yasa ban tsaya na sifata mana ba, ban yi wannan karatun. Summa yamurru asabi a, sannan ya shuɗar da hannunsa, ala zahiri yadihi, a bisa bayan hannunsa, wa zira'ihi, da kuma zira'insa. Wa qad hana alaihi asabi'ahu, alhalin ya tankwaro ƴan yatsunsa, hatta ya bulgal mirfaqai, da har sai ya je can wajen gwiwa hannu. Summa yaj'alu kaffahu ala baɗin zira'ihi, sannan ya sanya tafin hannunsa a bisa cikin kuma zira'insa, min ɗayyi mirfaqihi, daga wato wannan naɗe-naɗen nan na gwiwa hannu na daga cikin hannun, amma qabiban alaihi, yana mai kamar da bukan hannun, hatta ya bulgal ku'a, shi kuma ya jawo shi har sai ya zo wato idon hannu, min yadihi yumna, na daga hannunsa na dama. Sun mai jiri baɗina bahami, sannan ya gudanar da cikin babban ɗan yatsansa, ala zahir bahami yadihi yumna, a bisa bayan babban ɗan yatsan hannunsa na dama. Sun mai yamsahu yusra bil yumna hakaza, sannan haka nan ma zai shafi hagu da dama. Fa idza balagal ku'a, idan ya zo wannan idan hannun, masaha kafa hul yumna, sannan sai ya shafa hannunsa na dama, bi kafi yusra, da tafin hannunsa na hagu, ila akhir atrafihi, har zuwa ƙarshen hannun nasa, gefen hannun. Walau masahal yumna bil yusra, da mutum zai shafi dama, bil yusra, da hagu, wal yusra bil yumna, ko kuma hagun da dama, kaifa sha'a, duk inda ya so, wata yassara alaihi, duk inda ya sauke masa, wa au abal masa, amma dai ya gama da hannun da shafa, ba wai rabin hannun ya shafa ko wani gefen hannun ba, la ajza'ahu, da wannan ya isan masa. Fa idza lam yajid al junubu aw al kha'idul ma'a, idan mai janaba bai samu ruwa ba, aw al kha'id, ko kuma mace mai wanka mai jinin haida ta gama jini amma bata samu ruwa ba, liduhuri, wanda za su yi tsarki, za su yi wankan janaba da shi, tayammama, to su yi taimama, wa sallaya, su yi sallah. Fa idza wajada al-ma'a, idan suka samu ruwa kuma bayan sun yi wankan, ta dahara, su yi wato wankan janaba da wannan ruwan, walan yu'ida ma sallaya, amma abin da suka yi sallah nan a baya ba za su maimaita ba. Wala ya daur rajul mar'atahu, mutum fa ba zai kusanci iyalinsa ba, allatin qada an hada muhaibin, wanda jinin haida ya yanke mata, au nifasin, ko jinin biki, bi tadahuri, wanda ta yi tadahuri, ma'ana ta gusar da janaban nan, bi tayammum, da taimama. To matar da ta gama jinin haida ko ta gama jinin biki, ta yi taimama don ta yi sallah, ta kauda wannan, domin ita taimama ba wai ta gama ta gusar da janaba ba ne gaba ɗaya, a ta dan nesanta janaban ne domin ta yi wata ibada. To wadda ta yi wannan, mijinta ba zai kusance ta ba, hadda ya ji da minal ma'i ma ta tada harbi, har sai ya samo mata ruwan da za ta yi tsarki da shi, ta yi wankan janaba tukunna. Hatta ta tada ma ta tada harbi hil mar'atu, abin da matan za ta yi wanka da shi. Sun mai tada harani bihi jami'an, sannan kuma ruwan ya zama ya ishe su, za su yi wanka da shi baki ɗaya idan wancan saduwar tasu ta afku. Wa fi babi jami'is salati shay'un min masail tayammumi, ya ce a cikin babu jami'is salati akwai wasu abubuwa na daga matsalolin taimama wanda mun je za mu gani insha Allah, wallahu alam. Na'am, alai sarki. Na'am. Na'am.